Haka ne malam, na gode.
Yau me za a ci a gidan?
Wallahi na gode. Malam, wallahi ka sa na tuna ranar da aka kawo ni gidan nan. Wallahi sai dai wallahi malam, ni wallahi akwai abin da kai mun raina ya ɓaci. Wallahi har yanzu na kasa mantawa da wannan abu.
To.
Kaga yau da an samu abu na biyu wanda na kyautata maka ka ji daɗi kai ma a rayuwarka. Yanda muka zauna muna taɗi nan, yanzu kai baka ji daɗi ba a zuciya?
Ah, gashi muna tambayar ma abin da za a Har ma zan miki ta 500 in na
Har kana tambayan me za a girka? Ka gani? Saboda Allah malam, a ce ni kuma ba za ka daɗaɗa min ba in tashi a matsayina na matanka duk shekarun nan da muke ciki tare da kai. Na ga abu ya bani sha'awa. Na je na kawo maka abin nan kai ma ka amfani da shi. Ni ma in ka sa abin nan ko da na kwana 3 ka sa. Ai ni ma in na kalla zan ji daɗi. Hankali na zai kwanta.
Kwanta da hankali, ko menene shi kawai zan sanya shi, menene shi kike magana?
Yawwa malam, kai wallahi ka burge ni ni ma. Hulan nan ne dai.
To, mu je.
Ita ce kawai malam. Ai ni ma na ga abu ne ya bani sha'awa. Na ga mata na siya ma mazajensu. Ni ma bari in siya mijina ya sa ni ma in ji daɗi. Kullum fa kai ne siyo ɗan kwali, kai ne siyo takalmi, kai ne siyo zani, kai ne siyo wannan. Ni kuma dan lokaci ɗaya Allah ya bani ni ma iko na samu na sai maka hula, ai sai ka sa malam ko na ji sanyi a zuciyata.
Ah, shedaniya Allah ya zawaga. Ah, ki kwantar da hankali ki, zan sa hula.
To malam, na gode.
In na sa da hankali ki ya kwanta?
Ya kwanta, bari ma in je in ɗauko.
A'a. Ba sai kin ɗauko ta ba.
To.
Ki bari zan yi ƙoƙari zan samu shadda wanda zai daidai da irin wannan hula, wanda da zarar na sa na kalle su gaba ɗaya da kayan da ke jikina.
Eh.
Na ɗau madubi na kalli fuskata in ga wannan hula ta ɗarasu da wannan kaya.
To malam, Allah ya.
Shi kenan da hankalin ki ya kwanta.
Eh wallahi hankali na zai kwanta. Eh.
A'a, kuma zai mafi kyau ma sai ranar ma da ta ɗaura min aure zan sa wannan. Kwafa wannan hulan ci kwalliya da ita.
Ka gani irin halinka kenan.
A'a, sama ina tunani ne.
Yanzu muna cikin magana hankali kwance muna nishaɗin mu, ka tashi ka kawo wata magana. Wai dan Allah malam, wai da gaske ne wannan magana auren? Ni ina ɗauka wasa kake yi wallahi. Na ɗauka ɗan zolayan nan ne dai da ka saba mu.
Ke.
Ka ji wani sabuwa.
Ba na son ƙara jin irin wannan ƙananan maganganu. Kar ki ɗauke mu dattawan banza, mutanen banza, ba mu san abin da muke yi. Wannan yarinya ƙanuwar ki ce. Yadda suka riƙe ta a gidan nan mun tabbata sun riƙe ta da mutunci da adalci da riƙo na amana. Yadda suka nuna ba su son mutuncinmu da daraja da dangantaka ya zube. Saboda haka wajibi ne tunda suka zo suna so mu ma mun yadda mun amince. Ko ke kika samu miji a haka za mu zannar da ke mu gaya miki.
Ƙwarai kuwa.
Mu yi kan jiki kan ƙarfe.
Ƙwarai kuwa.
Ki ma yarinya addu'a. Allah ya sa shi ne mafi alheri.
Amin.
Sai ki zo ƙiri-ƙiri ki ƙara kawo mana wasu ƙananan maganganu. Wannan magana ta wuce. Kada in ƙara ji.
Kai haƙuri Abba. Kin ga dai ke ce babba ko ke ce gaba da ita. To yanzu da an fara samun matsala daga gurinki shine zai shafi aurenta. To kar ki yadda ki watsa mana ƙasa a cikin wannan magana. Yawa ki bar shi mu yi shi cikin mutunci da zaman lafiya. Dan mu aurenta shine mafi alheri a gare mu. Dan duk ɗan da ya wuci zama a gaban ka kayi ƙoƙari ka ba shi wurin zama. Da zaran ya samu wurin zama ka ba da shi. Yanzu kina babba daga bakin ki wannan magana zai fara fitowa malam.
Ana cewa babban wa uba, babban ya uwa. Ya zo ki karo mana wannan magana yayin da Allah ya karɓi rayukan mu ba mu nan, ba ku ne za ku riƙa tafiya da
A'a, to ashe yanzu ma idan ba ma nan ba za ki ba aurar da ita.
A kada in ƙara jin wannan magana.
A'a, kar ki fara.
Kada in ƙara jin wannan magana.
Kar ki fara.
Ki same ta ma ki zannar da ita, ki ƙara yin nuna mata irin ladabi da biyayya da girmamawa.
Ƙwarai kuwa.
Insha Allah.
To magana ke.
Allah ya tabbatar mana da abin da ya fi zama alkhairi.
Amin. Tunda ni inda na san miji zai ƙara fitowa ta gidan, ai da aka yi haka sai in ce a bar kayan a ɗaki. Yanzu da sai a kwashi kayan daga ɗaki a shigar da shi wani ɗakin. Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin umma. Allah ya sa a yi.
Amin ya Allah, yanzu kika yi magana.
Allah da zan mata magana.
To shikenan.
Ki zaunar da ita ki kwakwafe ta. Eh, halin nan nata mai kyau da ta saba yi wa namiji.
Ta ma ƙara sabo.
Biyayya. Ki ce ta ninka biyayyan ya fi wannan.
Yawwa.
Insha Allah.
Eh.
Saboda kin san wani abu? Wancan miji Allah ya riga ya karɓi ransa.
Wannan kuma sabo ne, shi ma zai dasa tasa sabuwar tarbiyya. Dan kin san shi al'amura na zamantakewa ɗakin miji, kowane miji da yadda yake riƙon iyalansa. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Wani ya yi shi cikin zafi, wani ya yi shi a hankali a hankali, wani ya yi shi ga yanan shi ba zafi ba, shi ba sanyi ba. Ko baki gane ba?
Haka ne, malam.
Saboda ita rayuwa haka take.
Sosai.
Allah ya saka maki da alheri.
Amin Abba.
Allah ya saka maki da alheri.
Allah kuma ya muku albarka.
Allah ya muku albarka.
Allah ya muku albarka, ku haɗa kanku.
To yanzu na ji magana.
Ku haɗa kanku.
Tashi ki shiga ciki.
Ta miki ta mata nasihan nan.
Zan mata, Umma.
Ba fashi. Yawwa.
Sai kun shigo, Umma.
To.
Kin san ni ba a yi man wargi.
Ka ji uwaliya?
Ba a yi man wargi. Da na ji za a karkace da yanzu zan miƙa da mutum hanya in ce kai ban yadda ba. Ke kin sani.
Kuma dole a canza. Ko ni ce dole a canza.
A ba wa ne ke ba ke ma da kika ji ba daɗi ai kika miƙe kika ce "Ah, malam."
Ni dan banza dole in ba aure na.
Na gode, na gode.
Malam, ai ya mace in ba auren ba me za ta yi a duniya? Ba abin da ya fi aure.
Zaman
Wallahi ba abin da ya fi aure daɗi wallahi.
Zaman aure a gidan mace ta zanna ɗakin mijinta ta yi masa biyayya.
Shine bayani.
Mahaifa su haifi 'ya'ya walau maza ko mata su ga sun yi aure sun yo me yasa aka ce in mutum ya samu mace ta ƙwarai shikenan alhamdulillahi, kuma kai ladabi ga iyaye shikenan lahiya lau, kuma kai biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ka riƙa addu'o'i, ka riƙa bin bari na bari ta raba ka da kowa.
Shi yasa ya raba ni da kai wurin bacin rai. Yanzu mun daina.
Kai.
Ko?
Allah ya saka miki da alheri. A tun yaushe, tun yaushe. Ai tun da aka yi wancan magana kika ce kina nan ɗakin mijin kike ma ai na ce miki Allah ya maki albarka. To nagode, nagode, nagode. Da Allah a ci gaba da tarbiyya. Ni ma dai ina ganin kamar zan dan tashi zan dan fita can majalisa.
Insha Allah. To, a da lafiya.
In gaya ma abokai. A to
Shi dama abin arziki ba a ɓoye shi.
Ba a ɓoye shi.
An ka ji an ɓoye to na tsiya ne.
Kwarai ko, ƙwarai.
A da lafiya. Allah ya tsare. Ah, ai na gode ma Allah. Allah kai ke rufe asiri. Allah ka rufe wannan ka rufe na baya. Kai.
Kin san gaskiya?
Ina jin ka malam.
Har ga Allah saboda ƙaunan da nake miki da soyayyar da nake miki. Shi ya sanya dama tun a wancan lokaci ban kawo maganan kishiyar nan ba.
To ba gashi muna ta zaman mu lafiya ba.
Shi ya sanya ai yanzu a buri na da tunani na cewa shine in kawo miki wannan abokiyar zama ke ba wani maganan ƙarya ko yaudara kamar da nace ina ƙaunar ki. Abin da ya rage mu yanzu a sadakin nan ina ganin doki ₦2,000.
Yanzu tsakani da Allah shine har zaka ce malam kishi ya mu zaka mu shine haka na cewa kana ƙauna na, wani irin ƙauna zaka nuna mu? Duk ina da sauran ƙarfi na, ina budurwa ta.
Ai za miki da na ƙirji yadi uku ɗin.
Ni ba na son wani da na ƙirji, ka bar shi kawai. Ka bar shi ka hada duka da kayan ka je ka kai ma amarya, ni ban so. Saboda Allah.
Allah turmi uku da miki.
Wallahi ban so. Ka hada ka bata. Ni duk ka bata ka ma fasa auren duk ka bata kayan, ni ma zan bada na.
Kuma in Allah ya so Ki kwantar da hankalinki. Wanda za haɗa miki haɗa shadda.
Ni malam ni zan sayo maka shaddan. Wallahi dama ina zuban adashi. Dan kuɗin tumatir da attarugun da nake sayarwa. Dan Allah malam kakka min kishiya da Allah na roƙe.
Kin ma tuna mun ina gama kafin ƙara shekara sun ƙara wata. Kin ma tuna mun ma wallahi. Ni ban miki dan ci miki mutunci ba. Ƙauna da yadda da soyayya da aminci ya sanya zan ƙara wannan kishiya.
Yo, wani cin mutunci ma. Aba malam wani irin cin mutunci? Cin mutunci ya wuce wannan? Sai da duk jijiyoyin wuya na su fito, hannaye na duk sun yi jijiya. Sannan ka ce za ka auro yarinya. Yau wani tonon asirin da ya fi wannan? Ba gara ka kai ni kasuwa ka kai mun sheken duka ba. Wallahi malam ni wallahi wannan firan ba ta yi min daɗi ba wallahi. In zo maka da abin alheri, in kyautata maka ina ta lallashi. Ni wallahi faɗa ba a fara wallahi na fasa.
Zan ƙara miki kuɗin zuwa biko. Ai ku za ku je ku yi biko ku karɓo ta.
Wallahi sai dai ka tafi kai kadai.
Kai inna lillahi wa inna ilaihi.
Daman ka gaya ma 'yan kawo amaryan wallahi su yi shirin su. Wallahi ba je gidan nan ba.
Ah, ah, ah. Kawai ki ɗora kanki in wani abu. Allah ya ce mi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai auratayya nan mu haye ba ya zama ban alfahari wajen ke a wajen ki ai da ki adashin ka wajen ki siya mun shadda ce. Masaka ma ai mutuwa ta ki ma siya mun masaka ba shadda ba. Wallahi ba abin da hana nin ƙarin wannan auren. A jijiyan wai ki ta tarin gaba ki ma zama tsamiya. Sai ni na bambare ta kin ita ce ki ko ina da saiwa. Kin daɗe wallahi ki zama ba.
Ya ɗin me?